Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya da yabo masu yawa cikin tawalu da ƙasƙantar da kai sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke kwaɗaitar da mawadata ciyarwa da mayunwata waɗanda suke cikin wato yunwa. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yana kira a yi gwagwarmaya wurin ciyar da wanda ke cikin yunwa da tallafawa wanda yake cikin halin rashi. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗi, wai me ya hana mutum ya kutsa cikin aƙaba, ya kutsa cikin gwagwarmayar aikin alkhairi? To me ya sanar da kai mecece aƙaba? Menene ake nufi da mutum ya kutsa cikin gwagwarmayar alkhairi? Shine 'yantar da wuyaye, mutum yana cikin bauta a 'yantar da shi. Ko yau mutum an yanke masa hukunci a kotu, an sa masa tara, bayi da shi, bal wasu taron ma ba su da yawa, ba yawa abin tarar da aka sa. To ka 'yantar da irin wannan mutum. Ko kuma wato ciyarwa a ranar yunwa, ran da ake cikin yunwa, to a ga ka fito kana ƙoƙarin wato ciyarwa gwargwadon abin da Allah ya baka. Ka ba wa maraya, wato wanda yake, ka ba wa maraya wanda yake da dangantaka da kai, ko kuma miskinin da ke ɗamfare da ƙasa, shi ba yi da ma komai, talakan talas, ba yi da komai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke kira akan haka. Ina kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya. Ya na faɗi yana yabawa waɗanda suke ciyar da waɗanda suke cikin yunwa da miskinai da faƙirai, wanda suke ciyar da su. Don me? Don Allah, don neman yaddarsa subhanahu wa ta'ala, ba don aji ba, ba don neman suna ba, ba don kuma mutum ya yi kamar kamfe ba, a'a, don Allah. In mutum zai ciyar, sai dai ya ciyar don Allah. Amma in akwai wata manufa kuma wacce suke ba Allah ɗin ba, to an samu matsala. Don haka Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yake yabawa irin wa'annan bayin Allah, yake cewa kuma suna ciyar da abinci a bisa son Allah, ko kuma akan su kansu suna son abincin amma sai su ciyar da shi, ko kuma saboda son Allah sai su ciyar da abinci. Kaga abinci nassan ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karantar da mu. Mu tuntuna an karantar da mu cewa a ciyar tintintini tintintini, ba wai maganar sai da aka shiga cikin halin yunwa yau ba. Suna ciyar da abinci saboda suna son Allah, dan Allah ya umarce su su yi haka. Ko kuma a'a, su ma kansu suna son abincin nan amma suka sadaukantar da kai, suka wato bayar, suka ba wa talaka miskini, suka ba wa maraya. Abinda muka ji kunya, ba ma kula da marayu a yau, ba ruwanmu, ramun kura daga ke sai 'ya'yanki, sai dai an ga 'ya'yan a ce gashi nan 'yan iska, 'yan kaza, 'yan kaza. Alhalin watakila zagin kai zai dawowa, domin Allah ya ɗora mana nauyin mu kula da waɗanda suke su ba su da shi. Wannan an riga an ɗora mana wannan, sai kuma aiki ne a kanmu. Saboda haka ko miskini ko maraya ko ribatacce, duk su wato lallai ƙoƙarin kawo 'yanci. Waye a cikinmu ya taɓa tunani cewa a bari ya je gidan kurkuku kaza? Wani wallahi za ga an yanke masa wurin shekara 1 ko 2 fa akan 20,000 ne, amma da za ka je ka samu masa yanci, 10,000 nan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Amma wani akan lemo kawai shikenan ya shiga kanti irin na zamanin nan, sai a ce maka kwalbar lemo 10,000, balle yanzu yadda abubuwa suka kai suka kawo. Don haka dole mu tashi fa mu yi aikin alkhairi. Muna ganin abokan zaman mu yadda suke yi aiki, suke yi tukuru, mu kuma abin namu gashi nan dai je kana yi ka. Don haka kuma sai su riƙa faɗi, mu muna ciyar da ku ne don neman yardar Allah, ba ma buƙatar ku saka mana ko ku gode mana. Dama ƙa'idar kenan, ba kana neman cewa kayi ba ne don a saka maka, ko kuma irin yanzu cewa Yaron nan da nake ganin shi watakila fa zai yi gaba nan gaba, zai yi gaba, zai iya zamantowa wani abu. To sai ka fara masa dan me kana ganin in ya zamanto shikenan kai ma zaka je kuma karɓi a biya maka, a biya ka kuɗinka ko abubuwan da aka yi su. A dan Allah ba ma buƙatar ko ku rama mana, ku saka mana, ko kuma wato ku gode mana. A'a, ba ma buƙatar haka. Mu abin da ya sa muke yi, muna tsoron ranan nan ce wacce take mai tada hankali, wacce take kamar yadda wato fuska take turbinewa a ga abun babu kyan gani. Don haka wato ranan nan wacce take mai kamar danƙe fuska yadda mutum ke yi, wacce take mai tsanani kuma na wahala. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kaudar musu, ya kare su daga barin sharrin wannan rana. Allah ya kare mu. Kaga Allah ya ce sharrin wannan ranan, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya riskan musu wato da hasken annurin aikin alkhairi da kuma farin ciki, kuma ya sakanka musu da abin da suka yi haƙuri. Dama ba ka kashe kuɗi ba sai ka yi haƙuri, sai an yi haƙuri, to a yi haƙurin. Saboda haka Allah ya ba su gidan aljanna da tufal alhariri da za su yi ado. Ina kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Yana faɗi, tsira da aminci su tabbata gare shi, babu wata rana da bayi suke wayan gari face sai an samu wato mala'iku biyu suna sakko duniya. Ɗaya yana addu'a yana cewa, Allah duk mai ciyarwa, duk Allah duk mai ciyarwa, mai ba da dukiyarsa, mai yin alkhairi, Allah ka maida masa ninkin ba ninki. Allah duk wanda ya yi matsolanci, ya yi maƙeƙe da ƙeƙe, ya hana, ya yi rowa, to Allah ka jefa bala'i ciki. Shi yasa za ka ga wani yana alkhairin amma duk kullum abin yaɗuwa yake, wani kuma bai yin kuma yana da shi sai ga nashi ya lalace saboda babu albarka. In kana son albarka sai ka yi ƙoƙarin ciyarwa saboda Allah. Don haka ɗaya mala'ika, Allah ka ƙara yauƙaƙa dukiyar mai ciyarwa, Allah ka jefa masifa da bala'i da asara ga wanda ya ƙanƙamo ya hana ya bayar. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa masu girman daraja. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa Annabi wasila da fadila da kuma daraja wacce take maɗaukakiya. Yan uwa musulmi, ga fassarar khutbar mu a yau. In Allah maɗaukin sarki ya so, za ta kasance ne akan take kamar haka: wajibcin ciyar da waɗanda suke cikin yunwa da kuma wato yaye baƙin cikin masu baƙin ciki a waɗannan kwanuka waɗanda suke masu wahala matuƙar matuƙa. Inda za ka yi da ka ga abin da Allah zai maka ɗan kaɗan da ke da shi, ka tuna, ka yi ƙoƙari ka yi. Ya ku musulmi masu girman daraja, mafificin abin da ake wasici da shi ga dukkan musulmi shine a ce ya ji tsoron Allah. Ina horonku da ku ji tsoron Allah. Allah ya sa mu ji tsoronsa subhanahu wa ta'ala. Ya ku mawadata, ya ku mawadata, ya ku mawadata, ya shugabanni, ya ku shugabanni, ya ku shugabanni, ya masu matsakaicin samu, ashe ba ku ganin masallatanmu da unguwanninmu da kasuwanninmu da maƙotanmu sun cika dam da talakawa? Kowa yana wayyo Allah, kowa yana ina zan sa kaina. Al'amura sun kai sun kawo, komai ya tsefe. In ka sai abu yanzu ma baka san ko da yamma ka je zaka samu farashin haka ba. Shin me kuka aikata? Me kuka yi da irin waɗannan bayin Allah da suka cika cikin halin ƙanakayi? Me kuka yi? In ba ku yi ba, to yanzu me kuke so ku yi? Me za ku yi? Me za ku yi? ‘Yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah, ku ɗebe kewa ga talakawa wanda suke cikin yunwa. Ka dai sani ko ɗan albashi ma fa yanzu bai da shi, domin wani ɗan albashin Kamar in ka dubi abin da ake sawa yanzu, wannan albashin aka ce za a ba da 70,000, yanzu ɗan gwangwanin madarar Nidon nan ya kai 68,000. Shine aka ce wancan to in ya sai wannan shaura ₦2 kenan, saura ₦2. Mudun shinkafa nawa ne? Ya za ka yi cefanen gida? Ya al'amura za su kasance? Ku ji tsoron Allah, ku ɗebe kewa ga talakawa da miskinai da fakirai da wanda suke cikin yunwa, domin an umarce ku cikin ayoyi masu yawa cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa ku ciyar saboda Allah, kar ku jefa hannunku cikin halaka. Jefa hannu cikin halaka shine kai makeke makeke ka ƙi ka bayar. Kuma yanzu ba lokacin zagi bane dama, mu kai baka bayar ba kuma ka yi zagi, kuma kai bai kai wa Allah da ya kai ka matsayin da kake abin nan. Wataƙila in ka dubi kanka, kai ma ɗan talakawa ne, kowa ma ɗan talakawa ne in ka dubi asalinsa. Dama rayuwar juyi juyi ce, sai ga ɗan mai kuɗi wanda ana ambatansa sai Allah kuma ya sa ya haifi talaka, wani talakan kuma sai ya haifi mai kuɗi. Haka al'amarin yake. To don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi tun kafin ranar nan ta zo, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku ya riƙa da na sani, sai cewa kai, ina ma Allah ya jinkirta min ɗan wani lokaci don in yi sadaka, in ciyar, in kyauta, in sada zumunci, in zamanto daga mutanen kirki. To kaga ashe mutum in bai ciyarwa, bai taimakawa, ashe shi ya san ba mutumin kirki ba ne. Bal kuma irin masu hanawan wanda aka fi yawan taimakon su ma su ne wani lokacin kuma suke makeke makeke su ƙi. Inda ba a taimake su ba, da babu wani ɗan adam ɗin da ba a taimake shi ba, babu shi wannan mutumin, babu shi, kowaye shi, ko shi ya fi kowa kuɗi a duk duniya, in zai baka labarinsa sai ya ce da wane da wane sun taimake ni. Haka ka'ida take. Ko shugaba ya ce zai maka burga, ba taimakon shi aka yi ka zaɓe shi ba, ko shi ya zaɓi kanshi da kansa. Don haka ‘yan uwa musulmi, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ce to fa Allah bai dako ga wani rai, wato ko da abin da ya kai minti 1 ne, in dai ajalin ran nan ya yi, ajalin da aka tsaga ko aka rubuta, in dai ajalin nan ya zo, to babu wani kuma lokaci da za a ba wa mutum dama don ya je ya gyara. Allah bai ba ku labarin abin da ku kasance kuna aikatawa ne. ‘Yan uwa musulmi, kuma kai musulmi ka sani, ko ku musulmi ku sani, ba za ku kai matsayin da ake cewa matsayin biyayya ga Allah ba, wanda ake ce masa birru, har sai kun ciyar da abin da kuke so. Kuɗi ɗin nan, kuɗin da kowa yake so ɗin nan, to a ce ya kai matsayin da ake cewa matsayin albirru, biyayya ga Allah, to sai fa ya ciyar daga abin da yake so na dukiya. Wannan ita ce ka'ida. Ina iyayenku, ina iyayenku, ina kawunninku, ina gwaggwaninku, ina ‘yan uwanku, ina ƙannanku, duk suna ina? Wanda suke talakawa suna ina? Me kuka yi musu? Wani taimako ne kuka yi musu? Allah Tabaraka wa Ta'ala dama wurin ciyarwa ya ce duk abin da kuka ciyar na alkhairi, to iyaye da kuma dangi makusanta, domin shi dangi yana da haƙƙi a cikin wato dukiyarka. ‘Yan uwanka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kuma ku ba wa dangi na kusa haƙƙinsu. Kar ka ɗauka wai ka wani abin nan ne, don haka ko ka yi gori ko ka kushe danginka na kusa, wanka, ƙaninka, wane ne wane ne, maza da mata, in talakawa ne, in ka ba su wannan haƙƙinsu. Allah ya ce umarni kuma wato ka bawa ko ku bawa dangi makusancin zumunci haƙƙinsa. Sannan wanda guziri ya yanke masa, wanda yake an gano na gaskiya ne tsakani da Allah, haka ne, ba wanki ba ne, ba basaja ba ne, da gaske ne. Don haka da kuma wanda yake talaka miskini, kar ku riƙa almubazzaranci da kuɗi. Yawanci akwai abubuwan da muke da almubazzaranci, da za mu yanke, da za mu yi aikin alkhairi da yawa tare da shi. Akwai abubuwan da za mu iya ragewa, ko da riguna ne, ko da huluna ne. A ce kana da agogo dozin ɗaya ko dozin biyu, akar makallawa za ka iya sai da wasu ka yi taimako. Ka ji Kuma masu tsadan gasken gaske. To ka gani, ko a ce wata waya ta fito, to yanayin nan da ake ciki ka iya dakatarwa, tunda takan ma ita ma ta kai ta kawo, don ka samu wato ka taimakawa wani. To da haka babu shakka sai an tashi an himma. Za ka ga mutane kamar sun bugu, za ka ga mutane kamar suna tangaɗi sun bugu. Wallahi ba tangaɗi ba ne, ba kuma buguwa ba ce. A'a, yunwa da talauci ne suka ja su suke aikata wato haka. Ya kai mai son zuwa aikin umra ta nafila ko hajji na nafila, kuma gashi kana da dangi talakawa, ashe baka san ka zauna ka ba su su ci abinci ya fi lada ba wurin Allah? Wallahi yanzu ka ce ina so in tafi umra, ko ka ce za ka tafi hajji, ko da fa na mai tallafin nan na gwamnati miliyan 8, kuma kana da dangi talakawa, wallahi a wurin Allah in dai na nafila ne, ka zauna ka sai shinkafa da gero da masara ka bi kowa ka bashi, shi ya fi lada a wurin Allah fiye da wancan na abin da ake so a yi na gasa ko na gwaninta ko na burgewa. Tunda mu abin da muke so kenan mu, in dai akwai talakawa dangi, babu shakka ciyar da wanda suke cikin yunwa na ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka masu lada da ake kusanta zuwa ga Allah. Kuma gabatan wannan al'umma akan haka suke, 'yan uwa musulmi, don mu gane. Abubakar ibn Abi Shaiba ya ambata a cikin littafin, wato ana ambato cewa Abubakar ibn Abi Shaiba ya ambata a cikin littafin Musannaf cewa Hussein ɗan Sayyidina Ali, Allah ya yarda da su, ya ce wallahi da in ciyar da wato abinci a wani gida na talakawa a gidan Madina kowane rana in ba da sa'i ɗaya, ko kuma kowane gida in ba da sa'i 2 wata guda, ya fi in hajji sannan in maimaita hajji sannan in maimaita hajji sannan maimaita hajji. In ciyar da su ina dangi. Kana nan mutum ya shigo bariki, ya yi boko shikenan, ya ɗauki danginsa shikenan, sai shekara da shekaru ma bai je ba. Alal aƙalla karamaka Allahu, in kana da wannan kuɗi, me hana rijiyar burtsatse ka je ka taimaka musu mana? Me yasa watakila ko irin wuraren nan da ake magana ƙauyuka, watakila mutum daga nan yake, a ce in za a kai mace asibiti, saboda ba hanyar da mota za ta bi, sai wato an goya mace a baya, wani akan goyon ma sai ka ga wato a nan naƙuda ta kama ta ko wani abu. Yana da kyau mu saba da taimako, mu ƙara taimako, wannan da matuƙar muhimmanci. Imamu Ahmad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala shi wato yana faɗin cewa ciyar da talakawa wanda suke cikin yunwa ya fi soyuwa gare shi da mutum ya je hajjin nafila. In dai na nafila ne, dama na farilla wannan dole ne, amma na nafila wani zai ce maka ai shekara kaza kaza ni ban taɓa barin hajji ba, amma ga shi nan danginsa ga maƙautansa ba a samun dama a kyautata musu. Wani almajirin Imamu Ahmad ya zo ya tambaye shi cewa shin da in je in aikin hajji na nafila, ga ya ce kana dangi waɗanda suke talakawa, ya ce to ka je ka ci da su ya fi soyuwa gare ni. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatarwa mai gauni akan waɗanda suke cin abinci su ƙoshi amma maƙotansu suna cikin halin yunwa. Ya tsawatar cewa wannan yana jawo rashin kamala ta imani. Annabi ya ce ba cikakken mumini ba ne wanda ya kwana a ƙoshe amma maƙotansa suna cikin, ya sani maƙotansa ya sani da wannan sharaɗin, ya sani sun kwana wato da yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wani hadisi yana addu'a yana cewa Allah, ina neman tsari ga barin yunwa, Allah tsare mu da yunwa. Annabi ya addu'a ya ce Allah ka tsare ni da yunwa, ina roƙonka ka tsare ni da sharrin yunwa, domin yunwa ita ce mummunar abokiyar kwanciya. In ka kwanta ba ka iya bacci, don yunwa ba ta bari kai bacci, ba zai yiwu ba.
Kuma ya ce ka tsare ni ga barin sharrin ha'inci, domin wannan shine mafi sharrin abokin zama, mutum ya zamanto wato wanda yake mai ha'inci. Allah ya tsare mu. Ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, Allah ya taimake mu. Babu shakka akwai buƙatar jawo hankalin al'ummar musulmi akan cewa halin da muke ciki a yau, babu shakka sai mun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka zanga-zanga ba ita ce wato za ta kawo warkewar waɗannan abubuwa ba. Zanga-zanga da tashin hankali ba abin da zai kawo illa wato a ƙara masifa akan masifa. Ya muke ciki a yanzu? Ya muke ciki a arewacin ƙasar nan? Ya muke ciki ta ko'ina? Talauci ya mamaye mu, yunwa ta dirkake mu, rashin tsaro ya yi nukurkusa mu, komai dai babu, babu, babu. To in aka zo aka ce kuma za a yi zanga-zanga, zanga-zangan nan waye zai gaya maka mai zanga-zangan nan take nufi? Ka dubi duk tarihin zanga-zanga a duniya, ka faɗi inda aka wanye lafiya, faɗi guda ɗaya. Duk inda aka yi zanga-zanga a duniya, dama za a ce ta menene? Ai zanga-zangan zaman lafiya ne, cikin lallami za a yi. To gaya min inda ta ƙare lafiya. Dubi duk ƙasashe, dubi ƙasar Libya mai jawo. Duk da cewa ƙasar Libya rayuwa a cikinta ya fi rayuwa a wannan shekarun a cikin ƙasashen Turai ma, tunda makaranta kyauta ne, asibiti kyauta ne, gida ma kusan kamar kyauta gwamnati za ta baka, saboda arzikin da Allah ya ƙasar. Aka je aka ziga 'ya'yansu suka zo suka yi zanga-zanga. Yau ga Libya halin da suke ciki, ga halin da Libya take ciki. Yaman irin Yaman haka ne, Syria haka ne, duk ga ƙasashe nan. To Sudan ga ta nan kusa da mu, maƙociyarmu. Wata yarinya ce wanda take hatsabibiya, ta taho daga ƙasan Ingila, ta zo ta ziga mutanen Sudan. Yau ga mutanen su ana tana zigawa, ƙasa na kamawa da wuta ta gudu. Yau Sudan ga inda Sudan take. Mafi yawan jihohin Sudan ba kowa, kowa ya tashi. An kashe na kashewa, an ruguza na ruguzawa, babu komai. Ga suna yadda take zanga-zanga. To karkai nisa, ai shekara ɗaya ne ko biyu can, wato EndSARS, ya aka yi da EndSARS? Ba cewa ba ne yan boko za su zauna, za su ce ba su yadda ba, za a dafa abinci, za a yi, babu tashi hankali. Ba ta da hankalin ba, ba yi ƙone-ƙone ba, ba yi ƙone-ƙone ba, ba a yi kashe-kashe ba, an yi. To fa mu yi a hankali, mu arewacin ƙasar nan fa har yanzu fa ana nan, Allah ne ke tafi da mu subhanahu wa ta'ala. An kawo Boko Haram, an ɗauka zuwa yanzu ma da ba arewa gaba ɗaya, da duk an kashe mu gaba ɗaya, tunda abin ya zamanto da bala'i. Ana gani yadda ake shigo da makamai da yadda ake shigo da abin nan, a ce irin waɗannan yaran suna za su yi wannan rikicin, kai ma ka san akwai walakin gora a miya. Aka yi wannan, sai ga abin bai yiwu ba. Aka dawo me? Aka dawo 'yan bindiga daɗi, aka dawo kuma yanzu 'yan garkuwa da mutane, aka dawo yanzu ma kashe-kashe kawai. Dubi jihar Zamfara, dubi jihar Katsina, abubuwa marasa daɗi. Dubi jihar Niger da shauran dai wurare. Ko babu shakka akwai wasansu da suka laɓe, suke so su liɓaɓo in an yi wannan abin su zo su sake ji mana ko a wannan ɓangare namu. Da haka mu yi hankali, mu tsawatar da 'ya'yanmu, kuma mu tsawatar da 'ya'yanmu. Kuma kun dai gani daga cikin waɗanda da suka zo suka riƙe cewa ba wai in liman yana khutba ma da ya ce kar a zanga-zanga, ku wance kalo da shi da kan mimbari. Duk ba yi wannan ba, ce a wance kalo da shi. Allah sarki, shi laifin liman dan ko malam yana ce maka shiga aljanna, shi laifinsa kenan. Yana ta cewa ka zo ka shiga aljanna, yana nuna maka hanyar Allah, kuma kai bakin cikin ka kenan da shi. Kuma wai ina yake wai cewa abin nan menene, kura da shan duka, gaddi da mene, gaddi da karɓan kuɗi, ta ina to waɗannan za su kasance? Saboda haka wannan sai mu yi a hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana, ya kawo mana sauƙi. Babu shakka ana cikin halin ƙanaka a wannan ƙasa. Babu shakka sai gwamnati ta tashi ka'in da na'in, wajibinta ne. Amma zub da jini ba shi ba ne. Kuma da Allah ka fito zanga-zangar, kai ka isa ka tafi gidan gwamnati? Kai ka isa?
Ka isa? Ba ka isa ba. Sai a yi a ƙare cikin jama'a, za a yi a kashe na kashewa. Kuma wani, kamar yadda ake cewa ma, yake cewa shi in Allah ya yarda an yi zanga-zangan nan, zai dawo da sabon keken NAPEP ne, domin shagon can dama suna sai da sabi. Shi kawai abin da ke so zai ɗauko kenan. To waɗannan su ne irin al'amura. Wannan ya ce zan yi kaza, wannan ya ce zan yi kaza, tun kafin a yi abin nan. Kuma an ma rasa, ana ta ƙoƙarin gano shin wai suwaye shugabannin. Kuma 'yan siyasa su ji tsoron Allah. Kuma in yau baka samu ba, gobe za ka samu. In baka ba sai an yi ziga ba. Al'umman nan mu yi ƙoƙari mu zauna lafiya. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganinsa. Bukatun mana alkhairi, Allah ya biya mana. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya da shugabanninmu. Allah, ka jefa tausayi cikin zukatansu. Allah, ka ɗora su akan yin daidai. Ya Allah, duk lokacin da suke so su yi ba daidai ba, ka hana su yin abin da ba daidai ɗin ba. Allah, ka jawo su su aikata abin da yake shine daidai. Ya Allah, muna roƙonka dan rahamarka, ba dan halinmu ba. Ya Allah, Allah kawo mana ɗauki, Allah kawo mana ɗauki. Wannan damuna, Allah ya sa ta zamanto mai albarka, ta fidda yabanya. Allah ya sa abinci ya sauka. Allah ya kawo sauƙin rayuwa. Allah ya taimake mu. Ya Allah, ka biya mana wannan buƙatu namu. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.